Wato lokacin da ya je Yajuju wa Majuju sun gallabi jama'a barna. Mutanen ka ce kulna muka ce ya zal qarnayn, qalu ya zal qarnayn, suka ce ya zal qarnayn inna Yajuja wa Majuj, tabbas Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, masu ta'adi ne, barna a bayan ƙasa. Allah ya baka iko, Allah ya baka jagoranci, Allah ya baka ci gaba, Allah ya baka ilimi, kimiyya, fasaha. Kai mana aikin shugabanci a mana yadda za a shiga tsakaninmu da Yajuju wa Majuju masu barna a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka kharjan, shin mu sa maka wani kuɗi da za mu riƙa biya ka mana haraji? Me za a yi da kuɗin? Ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Duk abin da ka ɗora mu za mu biya, amma abin da muke so ka yi tsakaninmu da Yajuja wa Majuja, ka sa mana wani irin datse, suna can daban, muna nan daban cikin aminci. Allah ya faɗa abin da ya ba su amsa.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Sai wato Zulƙarnaini ya ce ma makani mene fihi rabbi khairun, harajin ku ban da ruwana da kwakwace muku kuɗi in tattara kuɗin ku. Ni ikon da Allah ya bani na zamanto ni ne jagoran gwamnati, khairun ya fi kuɗin ku da za ku tara mu. Amma ba ne ɗaya zan zo in yi aikin ba. In ka ɗauko wani hadisin zaka ga abin da Allah ya nuna mana duniyar gaba ɗaya ce, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Jama'a, magana aiki a wannan zaman duniyar gurin shantakewa ko gurin aiki? In jiwa, in ji Allah, inna ma hiya a'malukum. Iyaka ta duniya kar wani ya je mata wata fasarar banza ya je kwanta. In ka kwanta baka aiki, to in an tashi neman barayi sai an ganka a ciki. Wanda ya ce za a je gona ba ruwansa, shi yana kwance yana cikin 'yan fashi da makami, bandits, waye waye waye, su ne. Banda su a noma da su a sata, banda su a noma da su a fashi, banda su a noma da su a damfara, banda su a noma da su a ɗaukar jikinsu su yi zina mata ne a biya su kuɗi, alhali Allah ya haramta. To ya ce ma makani fihi rabbi khair, abinda Allah ya bani iko na zartarwa na gwamnati, khairun, ya fi abinda za ku tara mana haraji. Fa saboda haka ku ga naku, fa'inuni a matsayina na jagoran gwamnati, ku taimake ni talakawa. Ashe kowane mai mulki bai taka shi ɗaya da kansa ba sai an taimake shi daga talakawa. Fa'inuni bi quwwa, so da haka ku taimaka min kuma da ƙarfi. Ta ina samari masu baccin rana, ina 'yan larabcin ƙarya? Ƙaryar ba ta shafan larabci, sai dai boka mai jin larabci maƙaryaci. Kun ce kuna fitarwa da mutane aljan. Jama'a, ku shaida ne, shekara nawa muka yi muna bugawa da masu larabcin banzan nan, suna rudan mata, suna musu duka, wai za su fitar musu da aljanni, ko ba su yi ba?
Da muka ɗauki Alƙur'ani muna addu'a, ina suke? Wallahi duk wani jagoran fidda aljani yanzu ka ce masa a'a, masu fidda aljani sai a kiyaye shi, ai kayi ne, ai me yasa kai? Wa ainuni bi quwwatin, ku taimake ni, ni gwamnati misali, bi quwwatin, da wani irin ƙarfi, kowa gwargwado gwargwado. An ce da shantakewa, ya ce ku taimake ni da kirari, aiki, ƙarfi. Ce dan dai kun yarda ina jagora kuma za ku taya ni da aiki. Aj'alu lakum, aj'alu bainakum wa bainahum radma, zan sanya tsakanin mazauninku da nasu radman, wani irin datsi, gina wata katanga cike da kimiyya da fasaha, ga kauri ga tsawo ga roƙon Allah. To jama'a, ko a nan ba mu gane da gwamnati da mutane kowa zai nasa aikin ba. Tattara kuɗin mutane shine gwamnati. Ya ce ma makanni fihi rabbi khair, ma magana harajin ku nake ba, abinda Allah ya bani iko shi ya fi wannan abinda za ku tattara mu. Ya mara ƙarfi kuma wai shine sai ga kawo kuɗi, kawo kuɗi, kawo kuɗi. To kai da kuɗin namu duk aka tara aka baka, ina namu? Wannan fa ina na Alƙur'ani, maganar Zalƙarnaini da mutanen wanda bai karanta bai je karanta. Shi yasa Turawa mulkin mallaka da Yahudu ba abin da suka tsarga a duniya illa su ga zaka karanta addini gangariya na musulunci. Sun bata manhajar karatu, kaga mutum na larabci mara amfani, wai kuma wai addinin ya koma gemu. To gemu addini ne, amma ga mai imani musulmi mai koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gemun boka tsari ne na kwankwamai. Gemun boka ba na sunna ba ne. Babban rigar boka ba ta sunna ba ce. Kyakkyawan shiga boka banza ne, sata yake yi da shi, razam na mutane yake yi da shi. Wani lokacin idan aka faɗi abu na ilimi, wallahi kafin ka gane sai a shekara 50 saboda wuyar fahimta. Tun muna yara sai muna jin iyayenmu suna ce likita bokan Turai. Ko ni ɗaya na taɓa ji? Kun taɓa jin suna ce likita bokan Turai? Lokacin ba mu gane ba, amma yanzu ni dai na gane. Da Allah mai dangantakar mai ba da magani da majinyaci? Tausayi. Akwai waraka a hannun wani likita? A hannun wataki? Akwai waraka a hannun wani da ya ce zai maka addu'a? Amsa addu'a aikin waye? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Waye mai amsa addu'a? To ina malamin tsubu mai cinikin addu'a? Don tsabar rashin kunyar malamin tsubu da bokaye, wai ma ba ce zai roƙi Allah, za a gaya masa. Ya ce a bashi kaza da kaza, zai gaya wa Allah. A wannan akwai raina Allah a cikin magana, ko ba sa yi? Allah ke bayi ko bokaye, mazanku da mata, wallahi ku dawo cikin musulunci. In kuka yi sakaci kuka je lahira a tsarin bokaye, Allah zai damfara ku a wuta, kuma ba ran da za ku fita. Allah kiyaye mu. Jama'a, muna kiran su zuwa ga musulunci a mambarin addinin musulunci, ko za ku ce ba a kira su ba? To dabara ta rage ga mai shiga rijiya. In kuna son ku mutu kuna bokaye, wannan kuka zaɓa, abin da ya jawo muku a kanku. Mu kuma ko kuna so ko ba kwa so, da ikon Allah mun samu lada. Ranar Laraba da ta wuce da na duba na ga ni ɗin nan Da aka haife ni a nan Gurum, mil 9 daga Jos. Na san lokacin da za a dinga ruwa a nan cikin Jos da kewaye da kewaye da kewaye tun watan 2 na Turawa, January, February, to February din sai watan 9 ake dainawa. Ya zo wajen sai mu ce za a yi wake a watan 10 da 11, don ana yayyafe yayyafe ana ruwa, akwai raba. A tambayi manomanmu na nan za su gaya maka. Mutanen arewacin na namu idan suka ga ɗan Jos sai su ce da gudu gara wanki, don koyaushe ana ruwa a Jos, sai a kwana a yini, sai a wata guda ana ruwa. Har akwai wanda muke kiransa ahumangai, ko babu? To yau watan nawa? A na bokon watan 5. To jama'a, masara ta kai haka? An samu ruwan a watan 2? An samu a na 3? An samu a na 4? To yau na 5 ɗin ma kwana nawa? 24. Wannan guri ba abin tsoro? To ranar Juma'a da yake muna lajina, ranar Laraba na taro na ce jama'a, ko kun lura ba a saukar da ruwa mun yi shuka, mun yi, mun yi, mun yi. Na tafi da masu kodago, ya ce to za mu zo gobe in Allah da ruwa ya sauka, mu koma washe gari ba ruwa, a sake koma ba ruwa, mu yi mako ba ruwa. Na ce kun ga ta'adi fa ya mana yawa, muna fa laifi. Wallahi a zamanin nan akwai mai wa uwarsa sata, balle kai. Akwai mai wa mahaifinsa sata, to balle kai balle ni, ko babu laifi ko ba laifi ba? To da yake ɗauki ɗaiɗai ne ba lokaci. Mutanen da muke tsayawa mana ce yau sarki mai farar sanda zai fito, mu fita mu ga sarki, zillullahi fil aradi, inuwar Allah a bayan ƙasa, mu gan shi, Allah zai mana gafara. An yi lokacin. To akwai sarakuna masu farar sanda da suke sayar da talakawansu yanzu wai in babu kuma to masu ban labari ne suka faɗa. Na sha karantawa a jarida an samu hakimai masu karɓa kuɗin ko 'yan China ko 'yan Faransa su nemi 'yan samari su ba su, su ce ku je ku tashi gari kaza, ku kame 'ya'yansu, ku kame matansu, ku yi zina da wa'yansu, ku kar wa'yansu, ku kore su kar a yi noma. Ingila ba ta san mu da noma, Faransa ba ta san mu da noma, ga shegu da kuɗi wai sun ba su. Wai ana haka. To kirki ko zalunci? To ta ɓaci. In dai sarki zai sai da jama'arsa, ya karɓi kuɗin Turawa, to Afirka na da matsala. Da haka kwanakin baya na yi wani ƙorafi, na ji wai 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 an tattara gwamnoninmu na arewacin Najeriya, wai an kai su Amerika za su koyo ilimi. Na ce ilimi a hannun 'yan luwaɗi, ilimi a hannun masu wanda suka daina aure. Na ce wallahi ku yi hattara, kar su raɗa muku muguwan magana ku dawo mana da ita. Na faɗa a wa'azi.
Walan tarda ankal yahudu wala nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Madaukakin sarki Allah ya ce, yana gaya wa manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya ce walan tarda ankal yahudu, ha abada yahudu ba zai yarda da kai ba. Walan nasara, har abada ya Rasulullahi nasara ba zai yarda da kai ba. Waye nasara? Me ce ina addinin Annabi Isa wanda ɗaurayan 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 kai bari man tsaya nan, suke kiran kansu Kirista. Suna da mugun nufi. Allah ce kaka yarda da su hatta tattabi a millatahum, sai ka bi aqidar su ta cewa Allah na da na da ɗa. Bata ne wannan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine daidai, shine shiriya daga Allah. Ba su amsa. Qul inna hudallahi huwal huda. Ka cewa Yahudu, ka cewa Nasara, dinin ku daban nawa daban. Inna hudallahi, tabbas shiriyar Allah, huwal huda, ita ce shiriya tabbatacciya. Yaushe mutum zai fi ɓacece ce wai zai shiru? Kai, yan Kirislam suna ta'adi. Yan Kirislam ko malami ne sai ka gan shi da mai salibi, cross a ƙirjin, da shi suke shawara da daddare da rana. Akwai wani babban birni a Najeriya nan suka taba zuwa suna wawai musulmi tallan kowane musulmi wai ya ji da shi da Yahudu ɗaya ne, da shi da Kirista ɗaya ne. Allah ya mana tsari. Mu musulmi ne kuma ba a gaurayawa. Wanda ya ce zai mayar da musulunci daidai da yahudanci, da Allah ya ja. Wadulau tudhinu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Ɗan Kirislam da sauran kafirai, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaurin idansu sai Allah ya tona asirin abin da yake zuciyarsu a ɓoye ce. Waddu law tudhinu, Yahudu, Nasara, sauran kafirai, waddu suna so ne, ya Rasulullahi, inda zaka karkata. Allah ya kiyaye. Ma'asumi fa na kan gaba, amma a ransu suna so wai ya karkata ya bar sashen tsari na Allah. Fayudhinuna, sai su ce to a daina, a daina faɗa, a daina. Za su daina sharri, su ma za su karkato su ce sun yadda. Kuma ko me mutum ya yi, wallahi ba za su yi musulunci ba, tunda Allah ya ce walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabi millatahum. Ha abada Yahudu da Nasara ba za su yarda da kai ba. Wannan tana cikin Alƙur'ani. Ni mai wa'azin musulunci ne, na karanta, ina fasartawa da Hausa. Na ga yadda za ka yi ka ce dan me na yi haka, dan ni musulmi ne. Ko ba tsalle suke suna rawa a cocinansu suna faɗan nasu ba? Najeriya ba ta ce kowa na da yancin addininsa ba? To wai me yasa Turawa da Yahudawa, ko ku riƙe naku mana, inda in kun san gaskiya ne ku riƙe naku, mu mun yarda da namu. Wayannan masu bin ku suna karɓan kuɗin, kun fi su zan kuɗin. Allah wannan da zai ce bari ya je wa ɗan walawala wayo na kuɗi, wallahi ya fi ka son kuɗi. Yan Kirislam, ku dawo gida, kuna ɓarna, kuna kashe kanku da kanku. Bana ɗan Kirislam wa zai naɗa rawani ya shiga coci? Kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Banda ɗan Kirislam Wane ne abokin faɗan musulunci zai mutu a jirgin sama ya ce mutuwar ta fita ubansa? Ina za a samu wani ya faɗi haka, to da ta ɓaci mar. Sai dai mu ce Allah ka keɓo bayi. Haka ne ko ba haka? Wallahi kuɗin can da suke warwaso, wani ma wallahi a gurin ɗiban warwason za a karshi. Innal ghina ghina nafs. Iyaka abin da ake kira wadata ita ce wadatuwar zuci. Wallahi wanda zuciyarsa bata wadata ba, sai ka tarar da shi da mata huɗu an ka kwanto ya yi madoka. Kwantar ma watakila matarsa ɗaya, shi ga huɗu, amma tun da ransa bai wadatu ba, hudun sun ishe shi ne? To wa aka daka a can? Shi ne dame bai wadatu ba. Innal ghina gina nafs. Jama'a, mu kama wadatuwar zuci, mu haƙura da abin da Allah ya ba mu. To, gwanaye na zuba musu ido, wannan ya a ce to gwada taka, ya ce zar zar, ce Allah ya maka albarka. In na ga wani ya garau garau, ce Allah ke bobayi. A cikin gwanaye na ji wani a Kano, babbaƙun mabiya sun zo sun kewaye shi, sun ce taɓa dokokin aure. Ya ce na Kirista, ce a'a. Auren matsafa, aka ce a'a. Wani aure? Ya ce na musulunci. Addinin musulunci addinin Allah ne, yana ɗaukan gyara. To dan Allah, masu ce za su taɓa dokokin musulunci, wallahi kar ku yi. Ni dai Allah ya sa mun son ku. In kana son mutum kuwa, gaskiya gaya naka. Faɗa wa ɗanka gaskiya, faɗa wa abokinka gaskiya, faɗa wa malaminka gaskiya, faɗa wa almajirinka gaskiya, faɗa wa mijinki gaskiya, faɗa wa matarka gaskiya. In ta faɗa ko an gane? To na gaya muku gaskiya, da 'yan majalisun Kano, da gwamnan Kano, da na Sokoto, da na Filato, da na Benue, da na Legas, da shugaban ƙasa da mataimakinsa, don girman Allah, kar ku taɓa dokar Ubangiji ta addinin musulunci. Hatsari ne ga duk wanda ya yi. Allahu la yuharab, ba a iya yaƙi da Allah. Jama'a, bana mu musulmi bana za mu fara aure? Kanawa musulmi bana za su fara aure? La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. Babu aure da musulunci ya yarda da shi illa bi wali, sai da yardar wali. Na kan gaba a cikin wali ba uba ba ne da sauran ko wa sadaqin. Aure bai inganta ba sai da sadaki. Mafi yawan sadaki ba a ce kar ya wuce kaza ba, amma karanci a mazhabar Malikiya kar ya gaza rubu'u dinar. Wannan mazhabar kuma ma'aikatar shari'ar mu a nan Najeriya a kai take tafiya. Ga alkali ko a mazhabar Shafi'iyya kuke tafiya? Wayannan yan masu guntayen larabcin nan na kuɗin Yahudu sai suka zo wai za su ƙara mana. Kaga akwai siga ko yawa da ake ƙera auren da ita. Akwai shaidu guda biyu. Shaidun ma ba za ka ɗauko wani wanda a musulunci bai da adalci ba. Fasiki ya yi sunan ƙarya a garinsu, ban da shi a shaidar. Rikakken mazinacin unguwarku, ƙuda ba ka haram, a sa shi shaidar ɗaurin aure? Adali ne? Mu shaidun ma sai adali. Wai adali wanda wato ba a san shi da kaba'irin ismu, manyan zunubai ba, ba mu san shi da yi ba. Ƙananan ma mafi yawa Baya yi. Ya ce to kai adali ne, za ka iya shaida. Irin su ma sai an samu biyu. To a nan mai ce Allah uku cikin ɗaya yana cikin shaidun? Wanda ya rawa dodo yana cikin shaidun? Ɗan damfara na ciki? Mashayin giya, shagiya yana ciki? Shaidun guda biyu masu adali. Ba za mu ce ai ga wani ba taro ya yi taro, ku ɗauko mazinaci ya yi shaida. Ba ban da shi, ban da shi. A Islam to sai aka zo wai za a ƙara mana ɗaya. Manil muhallilu? Allah. Wa yake halatta abu ya zama halal? Allah ne. Manil muharrim? Allah ne. To wai sai aka zo wai an yi wata majalisa a Kano, an yi wani yansu 'yan majalisa wai sun ƙaro ɗaya. Wanne ne ɗaya? Ina certificate ɗinka na lafiya? Wannan magana tasu ba ta da kyau, magana tuhuma ce. Wa zai sa hannu a certificate ɗin? Suka ce likita. Wanda ya mai aka ce wanda yake ya yi karatun likita ya zama consultant ko kaza kaza shine zai sa hannu. A ciki ba kafirai, duk da su a shaida. A ciki ba fasikai, duk da su a shaida. Kai, a nan Najeriya shaidar likita akwai ta ƙarya. A Ingila shaidar likita akwai ta ƙarya. Allah ya san abin da za a yi da da yanzu da nan gaba, bai sa mana makaryaci a mai ba da shaida ba. A likitoci akwai makaryata, a lauyoyi akwai makaryata, a malaman makaranta marasa kyau su ma akwai makaryata. An taɓa samun wanda ya je da satifiket ya gama digiri, zai je sansanin masu hidimar ƙasa a Jigawa, aka tara ko iya karatun baya yi, ya gama kuma jami'a, ga kuma shaidarsa a hannunsa. Aka ce rubuta cika nan ka shiga, ya ce bai iya ba. Suka kama shi. Yadda aka je aka bincika duka an ba da shaidar ta ƙarya. Kai jama'a, ba a Najeriya muke ba? Wallahi tallahi a Najeriya an taɓa koran sifika daga majalisa ko ta dattijai ko ta dokoki akan satifiket ɗin ƙarya. Ba a ba shi satifiket ɗin ba ne? To sai ka ce sai ka zo da shaidar likita. Wanne? Mashayin giyar mai ce Allah uku cikin ɗaya, ko ɗan ɗariƙa da ya ce ya yarda shehun sama Allah ne? Waye shaidan da zai bayar? Kun san damuwarsu? Su sun ƙare, sun yi auren jinsi, yawan mu ya dame su. Za ka ce ya za a yi a kasara musulmi akan aure? Za ka ce kowa a ce sai ka kawo shaidar likita. Wanne? Wa ya sa ka? Ubangijin da ya yi mu ya saukar da Alƙur'ani shine mai halaltawa, shine mai haramtawa. A cikin abin da ya ba mu na ƙa'ida aure ba shaidar likita. Akwai wasu yan izala na je na tara sun ɗebo wannan abin, na ce kul mu za ku zo kuna cewa ya kawo shaida aure, maganar banza kawai. To yanzu ga tambaya, mu a addinin musulunci ga alkali, idan mata ta fito daga gidan wani sai aka tara tana da ciki, za a daura mata aure? Ta gama idda? Ana aure akan idda? To dokar da aka yi ta taɓo wacce ta je da cikin shege? Ba ruwanku da wannan kotun da Allah ne ya yi. Sai wanda Allah bai faɗa ba, satifiket ɗin likita, wani likitan waye ce? Mahalicci ne ya ce? A'a. A nan wa masallacin wa ne bayani ba shi ba ne.
To Allah ya bani sa'a a jihar Kano, gwanina ne gwamna yanzu, Abba Gida Gida, Allah ya ma albarka. Gaskiya ga yanaka gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, Allah ya baka kariya, Allah ya raba ka da miyagun mabiya, Allah ya raba ka da miyagun shugabanni. Kar ka yarda da dokan nan, ba ta da kyau, ta saba wa Islam, ba adalci a ciki. Saboda Allah, mutum Allah ya ba shi aure ya aure, a ce wai ina shaidan likita, ya ce a shi babu, sun daura aure. Ya ce to ku kai shi gidan alkali a matarar 500,000, 500,000, 500,000. Wallahi wani certificate din da sadakin da aka sa shi bai kai 200,000 ba, ya kasa biya sai da aka taya shi. Sai wani ya zo ya ce ya maka tare 500,000. Aka ce mai nan, ina shaidar likita? Wani likitan? Waye wajabta? Wani Allah. To ba da makamin yin haka. Allah ka taimaki wannan bawa naka, bawa menene Abba Gida Gida, Allah karkaka da shi, Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ya kiyaye mana masifa ta duniya da ta lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo cikin gidansa, ɗakin Nana Zainab, ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, ya ce masifa ta sauka ga Larabawa na wani rikakken sharri ya kusa zuwa. Sai ce futihal yawma min radami Yajuja wa Majuj, yau an buɗa daga datsin da Zulkarnaini ne yawa Yajuja wa Majuja. Ya ce misla hadhihi wa halaka baina asbu'aihi, ya ce kamar haka, sai ƙawanya da 'yan yatsunsa biyu, wato al-ibham, babban ɗan yatsa, wallati taliha, da mai binta, wannan kenan. Da yake ta annabi ne ba a ce wasa baba ba, dan shi baya zagi. Sai na Zainab ta tambayi annabi ta ce an hulaku wa fina as-salihun, manzo Allah za a halakar da mu alhali a cikin mu akwai mutan kirki? Qala na'am. Annabi ya ce za a halakar idza kathura al-khabathu, in zunubi yayi yawa. Kai jama'a, taba dokar Allah akwai zunubin da ya kai ta? Luwaɗi fa mugun zunubi. Turawa sun taba kawo shi majalisar Najeriya, suka ce suna so 'yan majalisa su ce sun halitta lawaɗi ko da Allah ya hana. Wallahi mun gode Allah. A lokacin da na wazi da na yaba wa kiristocin Najeriya, suka ce ban da su. Na ce Allah ya muku albarka, Allah ya buɗe muku ƙofa, Allah ya keɓo ku ku shigo musulunci. Na faɗa. Suka zo suka yi doka, suka ce duk coci coci na katilin na waye na waye ya riƙa ya ce auren jinsi dole ne. Yan Afirka suka ce ban da mu. Duk ba yi wata biyu ba an faɗa. In ba a faɗa ba to na yi kure. To a ce wai a zo cikin majalisun ƙasa a ce ku ce luwaɗi kun halalta shi, wace ɓarna ce ta kai haka? Allah ka kare Alhaji Abba Gida Gida ya dawo kan shari'ar Allah da ita aka yi auren gyatumarsa, da ita aka yi auren 'yan majalisar Kano, da ita aka yi auren gyatumunmu. Muna da haƙƙi a Najeriya, muna da 'yancin addinin musulunci a Najeriya. Shekaru sama da 25 mun je wa'azi Gwadabawa a Sokoto. Lokacin wani gwamna ne, ina jin abokinsu da nema, sai aka je aka yi taron na wajen kwana 5 a Kano. Na tsammanin takardun masu na waje na. Sai suka ce dokar musulunci ba ta yi ba, wai an hana mata gado kamar na namiji. A Sokoto aka yi. Ko ba ku taɓa ji ba? Birnin Shehu ya taɓa yadda da haka?
To yanzu da Allah mutum ya zo ya dubi musulmi ya ce da gadon namiji da mace daidai wa daida, Islam ya yi ko kafirci? Allah ka keɓo bayi. Sai jama'a, waccan doka ba ta da kan gado. Waiwa za ku wa tarar? Yarinyar da aka ɗaura wa auren ne za ta ba ku kuɗin tara 500,000? Ko mijin da aka aurarwa, ko waliyin da ya aurar, ko wanda ya karɓa, ko wayanda suka je gurin ɗaurin auren, akan sun taka dokarwa? A constitution din Najeriya nan ba mu da 'yancin addinin mu musulmi? To mu kuka ware kuka shigo cikin harka aure na musulunci. Me kuka yi akan auren kiristoci? Me kuka yi akan auren 'yan bautan magiro? Me kuka yi wa 'yan cultism? Cin naman mutum ya halatta? Guda nawa kuka kama kuka kashe? Guda nawa kuka yi wa tara? Da kyar in babu irinsu a Kano, da kyar in babu irinsu a Jos, da kyar in babu irinsu a Sokoto, kai da kyar in babu irinsu a Maka. Ka jama'a, kasurar khabasu, zunubi ya yawa. Kun san maganin wannan? Mutuba. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ya ayyuhal ladzina amanu. Allah mun amsa dan muna wa kanmu kyakkyawan zato, mun yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tausaya mana. Allah ya ga bayi sun yi batan kai, ya ce tubu ilallahi, ku dawo zuwa ga Allah. Ba tuban muzuru ba fa, taubatan nasuha, tuba zara bunu wanda in an yi akwai annadamu alama fata wani yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha wa raddul mazalim. Mu dawo ga Allah sai Allah ya fi. Da na zo ne wa'azi na ce ku duba wasu ku suna wa'azi, Allah ya sa babu a cikin mu. Wallahi muna da labari akwai masu wa'azin da wato lashe-lashe a gunsu, sun yi abin kunya sun maya, sun yi abin kunya sun maya. Muka ce kul na tare da muku kiyaye wannan, ku yi hankali da kuɗi, ku yi hankali da mata, ku yi hankali da bita zai ga Yahudu. Yanzu mu za mu shiru mu ji malamai a ƙasa da waje na musulunci. Don me 'yan siyasar ƙasarmu da wakilan da gwamnonin da shugabannin ƙasar za su riƙa taɓa mana addinin musulunci? An shekara 10 sanda suka zo suka rufe mana masallaci suka ce kar mai sallar juma'a. Ba yi ba. Akwai shi a dokar Najeriya hu ta kafa wa duniya doka a kulle kowa? Ba su yin ba. A zo a ce mana kar mai sallar juma'a, a ce kar mu je Maka mai umara, a ce kar mu je mai aikin haji, a ce wallahi na taɓa duba ana kewaye Ka'aba sai na ga mutanen zan iya kidayawa. Na ce to wayannan mutane kai jama'a ku zo ku zo ku zo ku ji ga hanya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ubangijinku ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Na ce mu ta addu'a.
Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatan juma'an mu. Allah ka buɗe mana masallatan khamsu salawat. Allah ka buɗe mana gidajenmu, ka ba mu ikon kewayawa. Allah ka raba mu da lockdown. Ana mun yi ta addu'a, na ce mu je gida mu karanta Alƙur'ani, hadisi, mu tuba, mu daina zalunci. Mazinata a daina zina, maƙaryata a daina ƙarya. Allah ya bar mana ƙofar tuba a buɗe da muka sa su a gaba a addu'a. Mutum ya je duba maka yanzu ya ga cikar da ta yi. Ina social distance? Trump ya mutu ne? Ba shi ya fara kawo ra'ayin ba? To yau shine shugaban Amerika. Wa ya fuzge shi ya yar? Kar Allah ya maimaita shi. Saboda haka jama'a, yayan siyasar mu, kar ku taɓa dokokin musulunci. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, dan girman Allah, ni masoyinka ne dan Allah, da Allah kakka shiga wannan gurin. Wallahi wanda ya shiga wannan gurin ba zai iya faɗa da Allah ba. Kowaye mutum, Allah ya kare ka, ya nufe ka da dawowa, da kai da 'yan majalisun wanda suke ziga ku, su ma Allah ya sa su tuba. Wannan magana ba ta da kyau. Na ji wani malami ko farfesa ne ko dokta ne a Kano, ana ce masa Umar Sani Fagge. Gaskiya ya yi jawabi, ni dai ni jawabin nan ni dai ya mun. To malaman musulunci a tanka, yan shamiyar turawa za ku ji su shiru. An taɓa sallar juma'a shiru, an taɓa aikin haji shiru, an taɓa umara ba su ce kawai ba. Sun je ma sun sa cross a masallacinsu, wai social distance. Muka ce Allah ka raba mu da wayannan miyagun bayi. Sannan Allah ya dawo ya haɗa mana sahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na sake miƙewa ne nana ta mahimmancin addu'a. Jama'a, watan 5 ma na boko ya kai kwana 24, har yanzu ruwa bai kan kama ba. Mu je ko'ina mu yi sallah ta roƙon ruwa. Za a yi sallah a je a toshe makabarta, guraren da ya ɓurme, a mayar da amanoni ga wanda ya san ya riƙe halin wani da gangan. Mu tuba zuwa ga Allah, kuma mu roƙi Allah Ubangiji ya kare mana wannan addini nasa. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma dokokin da ba na musulunci ba gaskiya ba daidai ba ne. Yanzu wannan magana da suke ta faɗa, ka tuna me suka tanada a kan karuwai da mazinata wanda su ba su yi auren ba, su kuma da me za su hukunta su? Ko su ba iya auren a sadu namiji da mace a haifi su kila a gidan karuwai, ko ba a yi? To su kuma tasu dokar yaya za ku yi da ita? Bayan wannan kuma har ila yau jama'a, wayannan irin dokoki me yasa wai ko ina kuka yawo sai dai ku dawo cikin musulunci kuna faɗa da Islam? To ina ma da a ce musulmin ba za a yadda ba. Jama'a, a ɗauki alƙalami a yi rubutu, mu gaya wa 'yan majalisunmu na kowane mataki, mu musulmi ne, ba mu yadda da wayannan irin dokoki masu tunkarar musulunci gadan-gadan, mu ba mu yadda da su ba. Kuma mu kiyaye zanga-zanga da zage-zage, amma mu yi kira, mu yi wa Najeriya addu'ar lafiya da zaman lafiya. Jagororinmu wanda duk ya batan kai, Allah ya dawo da shi kan hanya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ba mu ikon yin aikin haji karɓaɓɓe. Allah ya sa dukkan alhazai mu yi wa Najeriya addu'a, mu yi addu'a Allah ya tsare mana dokokinmu kar su ja ungwalo mana bala'i. Allah ya kare mu. Wanda duk ya batan kai, Allah ka keɓo bayi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.